Ta yadda shi mai fitarwan ya fitar akan lokaci, amma su masu rabawan wani lokaci sukan yi jinkiri har bayan sallah ko ma sama da haka. Ya ce malam, me hukuncin wannan?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. To idan mutum ya ba wa ƙungiya, ya wakilta ne, ya wakilta ta tare ba ne, shi in ya bayar ya fita. Amma abun da ya fi shine ana ba su su je su ba wa wayanda za a ba zakkan fidda kai. Sai dai idan garin babu fakirai, in babu fakirai kaga za a tara a kai ta wani wuri ne. Sannan kai idan maƙwabtanka fakirai ne sai ka ba su, ka ba maƙwabtanka ko wasu waɗanda ka sani fakirai, tunda wannan ana jinkirta ta sai an kai ta wani gari, kai ka san su waye fakirai da suke kusa da kai. In babu kuma sai ka ba wa ƙungiyan ko ka ba wa wasu jama'a wanda za su wakilce ka su tura ta wani wuri inda suka san akwai waɗanda za a ba. Amma matuƙar akwai waɗanda ka sani fakirai kusa da kai ko waɗanda ka sani, to ka tura musu, ka kai musu ita su yi abincin sallah da ita, maimakon ka kai ta wani wuri sai washe gari kafin a tura ta zuwa ga fakiran wani garin, watakila su kuma suna da ma abincin su na sallah. Na'am.
Wanda ke cewa malam, ya ce malam Allah ya ƙara lafiya ya ji kan iyaye. Malam, mutum biyu ne suka haɗa kuɗi suna kasuwanci, sai kuɗin ya kai nisabin zakka. Za su cire zakkan kuɗin ne a haka, tare da cewa idan aka raba kuɗin kowa a ce nashi shi kaɗai kuɗin bai kai nisabi ba?
Kuɗi suka haɗa suke kasuwa? Idan mun sha bayanin wannan cewa waɗanda suka haɗa kuɗi suka yi kasuwa, kowa sai nasa ya kai nisabi zakka take wajaba a kansa. Idan an haɗa shanu ne, garken ɗaya, mai kiwo ɗaya, wurin shan ruwansu ɗaya, ni ne wasu malamai suka ce naka ko bai kai nisabi ba ya shiga cikin na jama'a, za a lissafa da shi, daga ba sai a maka lissafin abin da za ka bayar. Wasu malamai suka ce shi ɗin ma sai ya kai nisabi, to daga baya ne ba a lura da nawa ne shanunka kafin a fidda zakkan, sai a cire kowa sai a lissafi ga abin da zai yi ciko. Amma na kuɗi da na amfanin gona kowa nasa sai ya kai nisabi zakka take wajaba a kai. In naku duka ya kai nisabi sai a cire gaba ɗaya a cikin dukiyan, ba sai an ce nawa ne kaza nawa ne kaza. In kuma wani nasa bai kai nisabi ba, to sai a ware nasa, wanda nasa ya kai nisabi sai a cire masa zakka. Sai dai in shine ya ce ya yadda a cire zakkan a cikin dukiyarsa, wannan kuma yayi sadaka ne fi sabilillahi, babu laifi don yayi haka, amma ba wajibi ne akan sa ba. Na'am.
Wanda ke cewa malam, shin mutum in an masa haihuwa zai iya yanka akuya don samun lada?
To yana nufin a matsayin ragon suna kenan ko me? To in ragon suna ba dole sai rago ba, ai Bahaushe ne ce ragon suna. Duk dabban da ake layya da ita ana yin suna da ita. Idan akuyan nan ta kai shekara 1 sai ka yanka, shikenan ka yi ragon suna. Idan ɗan akuya ka yanka shekara 1, ka yi ragon suna. Idan saniya ta shekara 2 ka yanka, ragon suna ne. Idan abin nan raƙumi ɗan shekara 5 ka yanka, yayi. In kuma tumaki ne ɗan wata shida shida, ko tinkiya ko rago. Saboda haka duk dabban da ake laye da ita ana yin suna da ita. In kuma bayan ka yi sunan ne kake son ka yanka akuya don neman lada ka ƙara yin walima, wannan babu laifi, ai miskinai za su amfana. Sai ka yanka ka rarraba naman ko ka soya ka kira a ci, in kai haka ba ka kyauta. Na'am.
Wannan ke cewa malam Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani. To malam, sallar nafila da ake raka'a huɗu kafin azahar, to in azahar ta wuce ni ya zan yi?
To su rawatib arba'an qabla zuhri wa raka'ataini ba'daha, huɗu biyu huɗu kafin asuba, abin nan kafin azahar, biyu kuma bayan azahar. Saboda haka ana son ka zo da wuri ne bayan kiran sallan azahar kafin a tada iqama kai wa'innan raka'o'i. In sun kubuce maka zaka iya rama su, amma za baka ladan nafila, domin huɗu sun kubuce maka sai ka zo kai shida. Kuma mun samu manzala sa suma yana yi, ka gane, maimakon ka bar su haka su tafi baka yi ba, sai ka zo ka yi na bayan azahar din sai ka ƙara guda huɗu. Insha Allah Allah zai baka lada, ko dai ba rawatib din ba ne dai Allah ta'ala zai baka lada. Ko mun karanta hadisin cewa manzo sama yakan yi hakan ne. Na'am.
Malam, wannan yake cewa nakan yi sha'awa maziyi ya fito min, yana yawan yi min haka. Malam, idan na tashi sallah Sai na yi tsarki kenan?
Idan mani ya fito mutum, maziyi kai, bayan ya yi tsarki ma sai ya wanke azzakarinsa gaba ɗaya. Domin Sayyidina Ali ya aiki Miqdad wajen manzala sassama, Miqdad bin Aswad al-Abdari, ya ce ka je ka tambaya min manzala sassama, ni mutum ne mai yawan maziyi, ya zan yi saboda ina auren yarsa ina jin kunya. Sai je ya tambaye shi ya ce ya Rasulullah, mutum ne mai yawan maziyi, in ya zo wurin iyalansa kawai maziyi ya fito masa, ya zai yi? Sai ya ce ya wanke azzakarinsa, ya sake alwala. To wanzah zakarak ko waksil zakarak, da aka ce azzakarinka ya nuna duka azzakarin kenan. Da cewa aka ya wanke maziyin, to sai ya zama iya inda maziyin ya taba. So da haka zai wanke maziyin kuma ya wanke azzakarinsa gaba ɗaya. In ya alwala, alwala ta warware, sai ya sake.
Wala wannan ke cewa mamun liman za su riƙa kabbara a bayyane ne ko a sirrance?
Za su yi a bayyane, amma ba bayyana wanda wai dole sai wani na kusa da kai ya ji ba, ballantana na nesa. In kunnen ka ya ji kawai shikenan. Ka yi kabbara kunnen ka ya ji shikenan. Kabbarori duk a bayyane ake yin su, ko sallan sirri ko sallan bayyanawa. To idan liman yayi, ba wai ladan ya ɗauke maka ba ne yin wannan kabbaran. A'a, ladan na yi kai ma kana yi. Ma'ana yana nufin mai isarwa, in wani yana isarwa, ko kuma liman ya ɗauke maka, a'a, kai ma kana yi, kowa yana yi, sai dai kai naka ka yi shi a hankali yanda kunninka kawai zai ji. Shi kuma liman zai da ƙarfi yanda mamu da su ji. Amma ba ana nufin ba za ka yi ba, kai ma za ka yi. Na'am.
Wanda ke cewa malam, wai ni kan malam me yasa wasu malamai ne ake ce musu Sheikhul Islam, kamar irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sauran malaman kuma ba a faɗa musu?
To Sheikhul Islam ai matsayi ne, kaga a Sheikh shi ma matsayi ne. Akwai al'alim, shine malami. Duk wani malami zaka ce masa al'alim. Akwai al'allama, babban malami kenan, shi kuma ya wuce al'alim. Sannan akwai a Sheikh, shi kuma ya wuce allama ɗin ma. Sannan ana nan kuma sai a samu Sheikhul Islam. Sheikhul Islam kaga an ce shehin musulunci kenan, malamin musulunci gaba ɗaya, kaga shi ya wuce ka ce masa Sheikh kawai saboda girmansa. Sannan a gabansa kuma akwai al'imam. Yanzu kaga kamar irin su Imam Malik, ba za ka ce Sheikh Malik ba, in kai ka rage masa daraja, ko Sheikhul Islami Malik bin Anas, ko Sheikhul Islami Ash-Shafi'i, ko Ahmad bin Awa. Sai ka ce al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Su sun zama shugabanni na addini gaba ɗaya. To wanda yake baya bayan su kai ka ce Sheikhul Islam, kamar irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Qayyim da sauransu. To wani kuma Sheikh kawai zaka ce masa, bai kai can ba. Wani kuma ka ce allama ko ka ce al'alim kawai, malam wani. To saboda haka wayannan mukamai ne wanda ake bawa malamai, kowa kuma da matsayinsa. Na'am.
Wanda ya ce malam, mutum ne rashin lafiya kwana biyu ba shi da lafiya, to bai samu ya yi salloli ba. To da ya warke, malam zai jero sallolin ne gaba ɗayansu ko kuma zai jira kowane lokacin wata sallah idan ya yi sai ya rama ta da ‘yar uwarta wacce bai ba?
To wace masa rashin lafiya yana hana sallah? Idan ka mutu kuma fa? Ai lafiya, in baka da lafiya za ka yi sallah a halin da ka samu kanka. Salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbi. Ko kai a tsaye in baka iya ba kai a zaune, in baka iya ba kai a kwance. Saboda haka duk yanda sallah ta kama ka za ka yi ta. Baka da lafiya za ka iya sallah a tsaye da ruku'u da sujjada sai ka yi. In kuma ba za ka iya ba sai a zaune, sai ka yi a zaune din. A zaune ma ya ka jingina ka jingina. In kuma ba za ka iya ba, kaga kenan ba ruku'u ko ba tsayuwa, duk an ɗauke maka. Sai ka dinga nuni da kanka lokacin ka ɗan sunkuya lokacin da za ka yi ruku'u. Sujjadan kuma sai ka yi sujjadan in za ka iya. In ba za ka iya sujjadan ba ma, in ka sunkuya ruku'u wajen sujjada sai ka ƙara ƙasa. In bai zai ba ka yi a kwance, ka dinga girgiza kanka, ka yi ruku'u ka ɗago. In girgiza kan bai zai ba, ka yi da idanunka. Ka ɗan nuni da idonka. In ya gagara ka yi a zuciyanka, gashi yanzu ina tsaya ina karatu, gashi na yi ruku'u, ka dinga kwatantawa a zuciyanka. Matikar kana cikin hayyacinka ba a ɗauke maka sallah ba. Sai dai in ka fita hayyacinka gaba ɗaya. To in ka fita hayyacinka kuma duk sallolin da baka yi ba, ba za ka rama su ba. In ka tashi, kamar su ma kai ko aljani ne suka buge ka har lokutan sallan ya shige, to in ka farfado ba za ka rama wa'annan sallolin ba. Haka sabon manzo su masu ke, kamar yadda Imam Malik ya rawaito a Muwatta. So kaga dole ka ne kai sallah kawai, shi yasa majinyata su san wannan.
Dan uwanka don ba da lafiya ba wai shiru za ka yi kawai sai ya mutu kuma ya mutu ana bin sa salloli ba. Ka dinga ce masa ya sallah, ya in bai zai iya alwala ba ko ba alwala yayi, in bai zai iya tashi ba ka yi hakan din kawai. In ya ce ma bai alwala ba bai zai iya ba, ba haka ba dama a masa alwala yayi sallan a haka kawai. Ya fuskanci alƙibla ko bai fuskanci alƙibla ba yayi. Saboda fattaqullaha masadatu, ku ji tsoron Allah gurgurdon yadda za ku iya. In mutum yayi haka shikenan, kuma daga baya zai rama sallan. Amma wanda ya sakaci yayi kuskure, kuma idan ya warke dole ya rama wannan sallan, dole ya rama su. Yanda ake rama sallan da ta kubuce haka ake ramawa. Sallan da ka fara bari ita za ka fara, sai kai tai kai tai. In isha ka fara bari, kaga isha, mangariba, asuba, azhar, la'asar. Na gobe ma haka. In kuma azhar ka fara bari, azhar, la'asar, in asuba ne daga asuban za ka fara ramawa. A haka har ka rama salloli. Ko dai kullum ka yi biyar, ko kuma ka rama su duka in za ka iya rama a rana ɗaya, ko kai sallan kwana 2 ko kwana 3 in kwanakin suna da yawa, gwargwadon yadda za ka iya. Na'am.
Sannan ke cewa malam da Allah ina son a yi min bayanin yadda ake wankan janaba.
Mun gaji da bayanin wankan janaban nan. A kwanan nan akwai wani karatu da muka yi a Africa TV, na ga yana ta yawo ma maganan wankan janaba din. Amma da yake dai akwai sababbin balaga, za ya kamata ana faɗa din. Shi wankan janaba kala biyu ne. Akwai sifatul ijiza, akwai sifatul fadila. Ijiza, sifatul fadila bari mu fara da shi. Shine ma'ana idan ka zo za ka yi alwala, ka wanke hannayenka a gefe sau uku kafin ka sa hannun a cikin bokitin ko a cikin roba. Sannan sai ka yi tsarki. In ka yi tsarki sai ka yi alwala irin yadda ake alwalan sallah. Sannan sai ka tsoma hannunka a ruwan, sai ka cire, baka taɓo, baka ɗebo komai ba, sai ka murza gashin kanka. Haka, saboda ƙofofin gashin mutum suna buɗuwa lokacin da janaba ta kama shi. In bai haka ba ƙila ciwon kai ya kama shi, ruwan ya shiga ciki, sai ya sa masa zazzaɓi ko ciwon kai. To sannan idan ya yi wannan sai ya wanke kansa sau uku, kai har zuwa wuya sau uku, sannan sai ya dawo ɓangaren jikinsa na dama ya wanke sau uku daga sama ya ƙasa, ya dawo ɓangaren hagu daga sama ya ƙasa. Ko ya wanke, mai ma'anan wankewa yana cuɗawa haka aka fi so, ko ya kwara ruwa a jikinsa kawai, in ya kwara ma ya yi, ba sai ya ci cuɗawa. In ka haka, haka aka fi so. In kuma kana so za ka iya sifatul ijiza, ka yi wankan ka yadda ka saba wankan jin sanyi. Kawai ka kwara ruwan a jikinka gaba ɗaya kawai, ko ka cuɗa ko kar ka cuɗa, wankan janaban ka in dai ko ina ruwa ya taɓa jikinka, ko ka buɗe shawa gaba ɗaya ta jiƙa ka, ko ka tara ruwa a wani wuri ka shiga ka fita, ko kuma ka shiga cikin kogi ka yi iyo, ko ka faɗa rijiyar gidanku ka fito da niyan wankan janaba. In dai da niyan wankan janaba ne, to wankan janaban ka yayi. Amma na ce ka je ka faɗa ba ne, in ba ta zurfi za ka iya. Ko kuma abin nan ka ana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, sai ka je ka fita kawai ruwan yayi ta dukan ka da niyan wankan janaba, wankan janaban ka yayi. Saboda haka kenan wankan janaba dai kowa ya iya shi. Wanda baka iya ba shine wankan janaba irin na mustahabbi, wanda ake bi daki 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 daki, shine wanda baka iya ba. Amma tunda ka iya wankan jin sanyi, irin zafi ya dame ka, ka zo kai ta zuba ruwa a jikinka din, to ko haka kai in dai da niyan wankan janaba ne ya zama wankan janaba, in da niyan wankan sanyi ne ya zama wankan zafi ko wankan jin sanyi. Saboda haka niyya ita take bambancewa. Allah ya samu dace.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai ɗaya daga cikin wato jigajigai wajen gudanar irin wayannan karatuka na malam, akwai ɗan uwansa da yanzu za a shiga da shi tiyata, ana roƙon malam da ƴan uwa musulmi su sanya shi addu'a, Allah ya bada nasara wannan aiki da za a bashi kuma za a yi masa, kuma Allah ya bashi lafiya. Sannan wannan kuma ya rubuta ya ce, malam muna burin addu'a a gurinka da ƴan uwa musulmi. Ƙaninmu yana nan tun ranar Juma'a yana hannun masu garkuwa da jama'a. Muna roƙon malam da ƴan uwa a sanya shi addu'a, Allah Ubangiji ya ainihin kuɓutar da shi ya kuma ainihin yaye wa musulmi wannan musiba da ainihin ta damu mutane. Sannan akwai wanda ya ce shi ma yana da buƙatar addu'o'i na musamman malam daga gare ka.
Wannan bawan Allah da za a yi wa tiyata, Allah ya sa yi a cikin nasara da sa'a, kuma Allah ya ba shi lafiya. Wanda aka yi kidnapping ɗinsa, Ubangiji ta Allah ya kawo masa ɗauki, Allah ya fidda shi a cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya mana maganin waɗanda suke irin waɗannan ayyuka. In masu shirya ne Allah ya shiryar da su, in ba masu shirya ba ne Allah ya kare mu daga sharrin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.